Na a tarbiyyatu ala manhaji ahli sunnati wal jama'a. To littafin da yake karantar da mu tarbiyya a bisa tsarin mabiya sunnan manzon Allah. Idan yan uwa ba mance ba, wannan shine darasi na 9. Har yanzu muna magana ne akan ta'arifi na tarbiyya. Mecece tarbiyya ko? Shine abin da ake ta magana akai. To a wancan karatu mun tsaya akan wato shi Abul Hassan Annadawi da ya naƙale daga wannan John Dewey ko? Wato wani babban masani amma arni. Wato ga wani ta'arifi da ya bayar, babban masani ne amma arni. To amma ya yi adalci a ta'arifinsa, ana ganewa? To ga abin da yake cewa, domin karatun mu ɗauke shi da kyau ko? Yake cewa anna tarbiyyata laysat illa wasilatan raqiyatan muhazzaba. Ta dai tarbiyya bata kasance ba face wata hanya ce wanda take maɗaukakiya, tatacciyar hanya, tsabtatatta hanya maɗaukakiya tsabtatatta, lida'amil aqidati allati yu'minu biha sha'abun aw balad. Wato a ɗora mutane akan wani tsarin da za su goya wa aƙidar da garinsu ke kanta ko aƙidar da al'ummarsu take a kai. Ana ganewa? A ɗora mutane akan tsarin tarbiyya ya zamanto al'umman nan ta yi ta tarbiyyantu, wato hanya ce da ake biyowa maɗaukakiyar hanya, hanya ce da ake biyowa shararra domin goya ma aƙida da aka yi imani da ita baya. Ana ganewa? To kaga anan idan ya ce a goya wa aƙidar da suka yi imani da ita baya, to mu ma mu goya wa aƙidar da muka yi imani da ita mai baya. Ana ganewa? Yawa, kamata ya ka kyankyame abin da kake akai, to mun yadda da wannan. Wa tagziyatuha bil iqna'il fikri, a ciyar da ko a gamsar da me, a ciyar da ita wannan wato aƙidar da gamsasshen tunani, a ƙosar da ita ko a bata gamsasshen tunani ta gamsu, wanda wannan tunanin alƙa'imi ala thiqati wal i'tizaz, wanda yake tsaye akan me athiqa, shine ko aminci, wanda ke tsaye, wato yake da tsaye akan nagarta da kuma itizazi, wato abinda ake ce maɗaukaka ko wato zaka ce mutum yana da itizaz, yana da tsayuwa da karan kansa. Ana ganewa? Wato babu laɓo-laɓo cikin al'amarinsa, wato tsayuwa, tsayin daka da kuma ɗaukaka. Abin da yake magana a nan a dunkule, wannan jumla tashi abin da malam yake yi magana a kai, shi wancan arne yake cewa a goya ma abin da ake cewa tarbiyya hanya ce maɗaukakiya, tatatta hanya shararra wanda ake ɗora mutum a kai, shi ake cewa tarbiyya. A ɗora mutum a kai don ya ba da goyon baya ga aƙidar garinsu, ana ganewa, ko aƙidar ƙabilarsa ko jama'arsa. Sannan wannan tarbiyyar ko wannan aƙidar da aka yarda da ita a garinsu, wato a ciyar da ita, ba ci na baki ba, aron kalma aka yi, an gane ko? A ciyar da ita ta hanyar gamsar da tunanin mutum. Wato tarbiyya wata hanya ce da za a gamsar da tunanin mutum ya gamsu, ya tsaya ya wa aƙidar gidansu aiki. An gane yanzu? A ciyar da shi. Idan aka ce wani an shayar da shi kaza, me ake nufi? Ruwa ya sha? Eh? A ce wani an shayar da shi ƙur'ani, ya sha hadda kenan ko? A ce wani an shayar da shi hadisi. Ana ganewa? To a shayar da mutum, a ciyar da mutum, a shayar da shi ya gamsu da tunanin gidansu, wanda wannan tunanin ya tsayu ne akan thiƙa, cikakken aminci da yarda da kuma itizazi.
Da ɗaukaka, wato yadda da wannan abun. Yadda za ga arne yanzu yana itizazi da arnancinsa. Eh, ga mutum ya saka 'yar bakar suit da ɗan abin nan ya rungumo, yana tafiya yana kallon mutane ɓatattu. Eh, yawa, yana da itizazi, wato tafiyar da yake yi cikin itizazi yake ta cikin fiƙa, abin da ya ɗauka yake kai daidai ne. An fahimci abin da yake, wato ya zama kai ka aminta da abin da kake yi, ba ka ganin abin da kake yi kai ma anya daidai ne ko anya ba daidai ba ne, kamar da yadda muke riƙe addini yanzu. Eh, anya daidai ne kuwa, anya ba daidai ba ne. A'a, ya zama duk wanda ya ganka kana da fiƙa da itizazi akan abin da kake yi, ba ka shakka ko ɗaya. Ya fahimci haka a maganarka, ya fahimci haka a aikinka. Ana ganewa cewa kai faɗin nan aƙidar da kake a kai, to kana kanta ne domin ka gamsu, kuma kana da siƙa a kanta, kana da itizazi, don haka ba ka girgizuwa akan wannan. To idan an samu wannan, wa tasliyatuha ko wa taslihuha bid dalailil ilmiyya idza ihtija ilaiha, idan aka buƙaci hujja na me, na ilimi, to sai a sako hujja ta ilimi domin gamsar da mutum. A wajen aikin gamsar da mutum ya karɓi aƙidar gidansu, a lokacin da ake aiki na ciyar da mutum aƙidar gidansu, idan an buƙata to aiwa wannan aƙidar da ake son bashi a yi mata kwalliya da ilimi. An fahimta ai? Idan buƙata ya taso sai an haɗa da ilimi ya gane, to a haɗa da ilimin don ya gane. Wannan magana ta farko kenan. Magana ta biyu ya ce tarbiyya, ya ce wa wasilatun karimatun, wata hanya ce mai daraja litakhlidi hadhihi al-aqida, hanya ce mai kyawo wadda ake biyowa don a dawwamar da wannan aƙida a zuciyar mai mutum. Ban san ko kuna kallon wannan tare da ni ba. Wannan arne ne yake magana, amma ya yarda akwai aƙida. Ba san ko kun fahimta ba. Amma yanzu mutum ije misali gidan sarki ko gidan wani mai mulki, su mu dai ana so a zauna lafiya a daina magana aƙida. Ana ganewa? Domin aƙidan nan tana tada mai wai fitina. Wani kalmar aƙida bai so a kawo, maimakon ya ce kai mu taru gaban shugaba a yi bayanin aƙidan nan, wai me ya aƙidan nan? Yanzu wannan arnan kaga ai magana yake akan aƙida a fahimtarsa, ko ba haka ba? Mu ma akwai aƙida a fahimtar mu, kai ma akwai aƙida a fahimtar ka. Mu ba mu hana ka ka yaɗa aƙida ka ba a fahimtar ka, amma fa kai ma kada ka hana mu yaɗa aƙidan mu a fahimtar mu. Ana ganewa jama'a? Wannan fa arne ne yake cewa tarbiyya fa shine gamsar da tunanin mutum akan aƙidar garinsu ko akan aƙidar da jama'arsa suka yadda suke tafiya a kai. Idan buƙata ta taso a gamsar da shi ta hanyar dalilai yadda zai ji ruwan dalili har sai ya gamsu da wannan aƙida ta me, ta gidansu. Ana ganewa? Ɗan siyasa zai ce maka akwai siyasa ta aƙida. Wani za ga yana ma wani gori zai ce wai siyasar mu ta aƙida ce. Me yake faɗa? Cewa shi irin siyasar da yake yi to yana yin ta ne alƙa'imatu ala thiqati wal itizazi. Duk yadda za a juya ko sun faɗi zaɓe baya da kamfen, bai canza jam'iyya, saboda me? Yana da fiƙa cewa wata rana za su zo su ƙara mai kwacewa. Kaga ya yi imani da wannan abin nashi, zai ce haka shi ɗan siyasa ne na aƙida. Ko muna fahimta jama'a? Ashe kenan magana aƙida wani abu ne da yake cikin zuciya, wani ƙuduri da kuka yarda da shi. Ana ganewa me ma'ana aƙida? Ƙuduri da aka yarda da shi. To shi abin da yake magana a nan yake cewa hanya ce kyakkyawa da za a biyo don a tabbatar da me, an dawwamar da wannan aƙida a cikin zuciyar wanda ake so a dawwamar. Ana ganewa? Yanzu ka dube da turawa suke yi, ba sai ne dogon magana ba, ya kamata kowa harari wannan. Turawa saboda sun yi imani da aƙidar boko a wannan sura tashi, Kuna ganewa? Ba a asalin yadda boko yake a musulunce ba, asalin musulmin boko wanda manzan Allah ya zo da shi, wato boko fahimta da boko sana'a wanda manzan Allah ya zo da shi a cikin ilimin musulunci ya fita. Ana ganewa? To ba wancan bokon ba, shi dai wannan mugun wanda waɗannan arnan suka kawo suke goyawa baya. Ana fahimta jama'a? Sun ɗauki dukkanin matakai. Haƙƙin ya mace ta yi karatu, haƙƙin ɗa namiji ya yi karatu, haƙƙin kaza ya yi karatu, haƙƙin kaza. Karatun da suke magana fa ba na Annabi Muhammadu ba, kada ka yaudari kanka. Ana ganewa? Haƙƙin ɗiya mace ta yi irin wannan karatun da muke kira a kai, amma ko ta yi na addini ko kada ta yi, wannan ruwanta. Me yasa duk wanda ya shiga cikin wannan tarkon ya wannan karatun, to suna ganin cewa suna da ta cewa a kan shi. Ana fahimta? Da irin manufofin da za a ɗora shi a wajen karatun, a cikin process ɗin ne wa'annan aƙidun nasu za su shige shi, yana sane ko baya sane, sha'a am aba, sai wannan aƙidun sun shiga cikinsa. Jama'a muna fahimta? Aƙidun suna da yawa. In ka ga mutum aƙidun ba su shige shi ba, gwargwadon tarbiyyar da ya samu a addini yana kankare masa mai irin wannan tunanin, yana saita shi. Amma idan aka bar shi da wancan karatun kadai, to su ne waɗanda kake ganin suna ganawa al'umma azaba a yanzu. Ana fahimta? Ba tausayi. Mutum ana biyan sa miliyan 2, yana biyan mai gadinsa naira 20,000 saboda rashin imani. Ana ganewa ai? Ana biyan sa maƙudan kuɗi, amma yana ba wani 10,000. Ana ganewa jama'a? Kuma baya jin cewa bai yi daidai ba. To abin da nake so in ce a nan shine, kai ka san nawa ake kashewa akan wannan? Idan karatun ya yi rauni, daga can za a turo wasu. Shi yasa aka kafa irin su quality assurance. Ana ganewa ai? Tabbatar da ingancin mai wannan ilimin. Duk yadda za a yi kada ya sanyi, malam, sai an yi, ana kula da shi, ana kula da shi. Allah sarki, makarantar manzon Allah fa ba ruwan kowa. Eh, ba ruwan kowa da ita. A ce nan islamiyya ce, gwamnati ta aiko littafai, ta aiko malamai, ta aiko albashi, ta yi kaza, ana yi. Saboda wannan ba aƙida ba ce da suka yi imani da ita. Ana ganewa? Amma wannan da kaga sun tasa gaba, a ce maka ƙungiya kaza ta ba da kaza, an ba da scholarship, duk ba haka ake ba? Duk shekara scholarship nawa ake badawa? Duka fa ajiye a karanto wancan karatun ne. Shi wannan bai da gata. Wanda kaga ya yi shi ya nace ne, amma ba so ya yi ba. Jama'a muna fahimta? Yadda za ka san idan suna da wani abun da suka tasa gaba, sai inda ƙarfin ya ƙare. To shi a wurinsa a irin nashi tarihi, domin ma'anan tarbiyya shine ilimin education ai. Idan mutum ya karanta tarbiyya a musulunce, a wajen za su ce ya karanta education. Ba da haka ake cewa mutum ba zai iya koyarwa ba sai ya karanta mai education ko? A shine tarbiyyan nan. Shi yasa shi wannan yana ba da ta'arifi ne a ƙa'ida ko a tsari na education. Ya ce to abin da ake nufi shine ɗora mutane, hanya ce da za a biyo a tabbatar da wannan aƙida cikin zukatan mutane. Wa naqaliha salimatan ilal ajyalil qadima, a tabbatar wannan aƙida da muka yarda da ita an ɗauke ta ɗungurungum lami lafiya, an isar da ita zuwa ga jama'an da ke tafe. Ana ganewa? Waɗannan su koya ma waɗannan, waɗannan su koya ma waɗannan, har yanzu ga abin ya zo kanmu ko mu ma muna koya ma wasu, zai wuce na gaba. To wannan shine tarbiyya. Abin da iyayenmu suke a kai, su ɗora mu a kan shi, mu kuma mu ɗora na gaba, su ma su ɗora na gaba. Jama'a muna ganewa? Wannan yana bayani ne akan tarbiyya, kuma ka saurare da kyau. Bayani yake akan abin da ake cewa tarbiyya. Yake cewa na uku ko, wa anna afdala tafsirin li nizamin tarbiyyati, wato gaba ta uku, gaba gaba ya kawo maganarsa. Mafi kyawun fassara na tsarin tarbiyya, idan aka ce meye tarbiyya, to a tsari mafi kyawun wato fassara na tarbiyya, hiya annaha sa'yul hasithul mutawasilu, shine aiki tukuru wanda ake yin sa cikin gaggawa, Kuma wanda yake baya yankewa shine almutawasilu, mai saduwa da juna. Aikin da ake yin sa cikin gaggawa da wuri, almutawasilu wanda ke tare da juna, allazi yaqumu bihi al-aba, wanda iyaye suke tsayuwa kayinsa, wal murabbuna, da kuma uwaye, wato iyaye da masu tarbiyya kenan, li insha'i abna'in alal imani, dan a taso da yara akan imani da Allah, a bil aqidati allati yu'minuna biha. Kun gane magana? A taso da yara, ana ganewa? Aiki ne da za a yi tukuru, kuma aikin baya buƙatan jinkiri, kuma baya buƙatan yankewa. Ina ji ba ku fahimta ba. Yanzu ba wata 7 aka yi ba a makaranta ko 8, eh, saboda corona. Amma yara an yi demotin ɗinsu, ci gaba kawai aka yi, saboda ba a so a samu matsala. An riga an haifi wasu wanda ake so su cike nan, to sabbin haihuwa an sako su, na gaba an tura su, na gaba an tura su. Idan ba a yi haka ba an samu matsalar shekara ɗaya a duniya, ba zai yiwu ba. Kawai a covering ɗinta a sai da za a lallaba lallaba a wuce. Ana ganewa ai. Wannan tsarin a tabbatar, domin al'asayul hasithu ne, aiki ne na gaggawa, sannan almutawasilu wanda baya yankewa, ana ganewa, wanda ake so a tsayo a kansa. Manufa yake cewa iyaye za su yi aikin, malaman makaranta za su yi aikin, li'in sha'i abna'in alal aqi ko wato li'in sha'i abna'ihim, domin taso da 'ya'yansu alal imani bil aqidati allati yu'minuna biha, yaran su taso suna masu yarda da abin da iyayensu suka yarda da shi. Sai idan kana hulɗa da yaran waɗannan 'yan duniya, an gane ai, ba muna ganin ba su da tausayi ba, ba su da tausayi, ana gane ai, ba haka muke kallon su ba, marasa tausayi, al'umma tana shan wahala a hannunsu. Malam, idan kana wata alaka ta haɗa ka da 'ya'yansu, kana jin ta bakinsu, to ka san nan gaba we are in big trouble na yaran da ku. An gane ai. To sai dai da yake su ma 'ya'yan namu mu kuma karan bana ne. An fahimta ai? Yawwa, zero tolerance na nonsense kuke ja, yawwa, haka kuke faɗi. Abinda muka yi haƙuri malam, in ba wa'azin mimbari ba, ba abin da zai tara yaran nan su casa waɗancan. An fahimta ai? Eh, ba dai sun hana su makaranta ba, ko ba haka ba? Sun hana su. Ah, yanzu wannan yajin aikin da ake na ASUU, 'ya'yansu ma sun sani. Wani yana can ya kusa gama makaranta, ya ɗiba wa ɗansa shekara 4 kuma ya kusa gama karatu saboda ya ƙetare ɗansa, kuma aiki na nan Najeriyansa. Yana durowa ƙasar nan aiki kawai zai kama, yana jiransa. In ka ji ana ba aiki, to kai ne baka da aiki. Kenan bautarwa ne. Maganar demokaradiyya kai aka yaudara da ita. Eh, ba kana da yanci ba? Eh, na surutu, na wahala, kana da shi. Ƙwarai kuwa. Cewa suka yi innal hurriyata siyasiya, sai suka ce mai laisat haƙiƙa bal fikira. Duk wanda ya ce maka akwai yancin siyasa ba gaskiya ba ne, tunani ne kawai ake jefa wa mutane su karɓa su yi ta yawo da maganar. Don haka mutum ya zama dole an ya arifa kaifa yasta'milu hadhihi al-fikrata inda ma takunu daruriya, ya san inda zai yi amfani da wannan kalma. Idan shi ne a ƙasa sai ya ta yanci, a ba mutane yancin magana, a bar mutane. Ba ku ji wani da ake zanga-zanga ba, wani tsohon ɗan takara da aka kada ya fito ce dole a ƙyale mutane su yi zanga-zanga, dan ba shi yake mulkin ba. Inda shi yake mulkin, wannan ba zai magana akan kalmar ba, domin shi ba Yahudan da yake ba su lecture cewa ya kai amfani da kalmar a lokacin da buƙatar hakan ya taso, wato a lokacin da kai ne a ƙasa. Shi ne ce wa yajibu alal insani an ya arifa kaifa yasta'milu hadhihi alfikrata inda ma takunu daruriya, a lokacin da buƙatar haka ya taso, saboda me? Lijazbil ammati ila safihi, dan ya samu ya sake janyo mutane ce kai kaga wani inda shi yake shugaba da ba mu sha wahala ba, kaga mai tausayi ne, an hana mu zanga zanga ya tsaya mana, an hana mu kaza ya tsaya mana.
Shi bai san cewa ƙarya yake ba, yana so ya dafa kafaɗarka ne shi ya tsinko abin da zai tsinko, yana ci kai kana ƙasa yana taka ka. To amma idan mutum kwakwalwar shi ba ta aiki sai ya ɗauka masoyin shi ne wannan. Malam, da wanda yake kan kujeran da wannan da yake zagin sa, sadda suke zagayawa su raba kuɗin ka, kai baka sani ba. Kai kana nan kana ihu. Dan wancan ya tafi makaranta ya gama, kaga ya zo da rigar gama makaranta, an ɗau hoton shi yana maka yaƙi ya gama makaranta. Shi ɗan wannan mai zagin shi ma ya tafi ya gama makarantar, kai ɗanka ne ake yajin aiki bai gama ba. Ya ji ba a fahimci abin da ba. Ana gane abin sosai? Yawwa. Da haka idan za a ta ci gaba, idan mutane ba su dawo sun fahimci nan ba, za su daɗe suna wahala. To shine yake cewa abinda ake ce wato mafi kyawun fassara ko mafi kyawun bayani na wato akan tarbiyya, iyaye su tsaya su yi aiki tukuru, aiki na gaggawa, aiki da baya yankewa, wanda iyaye da malamai za a yi domin a taso da 'ya'ya akan imani da abin da muka yi imani da shi. Wan nazaratu allati yanzuruna biha ila alhayati wal kauni. Sannan a gina yara akan tunani irin yadda iyaye ke kallon rayuwa da duniya, su ma 'ya'yan su zo da irin wannan kallon rayuwa da kallon duniya. Abu biyu ne. Rayuwa yanzu mai rayuwa take a kai, abinda waɗannan mutanen suka fahimci rayuwa, to haka suke so 'ya'yansu su taso a irin haka. Ana ganewa irin fahimtar da suka fahimci rayuwa. Yanzu misali a ce maka mu dai irin namu na Najeriya, yadda suka fahimci rayuwa cewa kuɗi shine mutunci, gwargwadon kuɗinka gwargwadon mutuncinka, gwargwadon kuɗinka gwargwadon faɗa aji. Wannan fahimta ce ɗaya daga cikin hanyoyin yadda suka fahimci rayuwa. To haka suke so 'ya'yansu su taso. Yaro e zo, na kashe ma kuɗi ka yi karatu, zo a baka lacca. Yanzu ga ofis can za ka je ka zauna a ofis ɗin nan, kana da shekara 35 in kana raye. Don haka ka tabbata shekara 10 na farko ka yi kaza, shekara 10 na biyu ka yi kaza, shekara kaza. Kaga yadda yake kallon rayuwa a matsayin mai jari hujja. Yanzu yana so ɗansa ya koma yana kallon rayuwa cewa jari shine hujjarka a rayuwa. Idan ba ka da jari, magana ka ba ta da goyon baya. Jama'a muna fahimta? Jari me? Jari hujja. Sannan duniyan nan ya suke kallanta? Suna kallon duniyan nan cewa sun zo ne a matsayin shugabanni a yi musu wahala. To shi ma ya sani an haifai ne a shugaba, saura su yi masa wahala. Ana fahimta jama'a? Saura su yi masa wahala. Saɓanin jagororin musulunci yadda suke gina 'ya'yansu akan cewa mu ɗinnan to ba kowa ba ne mu face masu yi wa mutane wahala. Ban san ko kun fahimta ba. Wato ban so in ci lokacin ne wajen kawo misalai, wani abun kuma sai in ga kamar ba a gane ba. Yanzu misali Umar ɗan Khattabi, lokacin da yake ɗaya daga cikin gwamnoninsa Amr ɗan As. Amr ɗan As yana gwamna a Misra, sai aka yi tseren doki tsakanin ɗansa da ɗan talaka, sai ɗan talaka ya tsere masa. An fahimta ko? Ko bulala, ko ya sa hannu ya mare shi, ko ya sa bulala ya duki wancan ɗan talakan. Maganan ta taso daga Misra har Madina. Umar ɗan Khattabi ya ce a kira yaron, a kira uban yaron, gwamnan kenan ko, ce duk su bayyana a Madina, da ɗan talakan da aka doka da sauransu, a tattara su a nan. Aka tattara su, sai ya ce kalmar da ya faɗa ita ce karatun da nake so ku riƙe. Ya ce matasta abattumun nas, yaushe kuka bautar da mutane kuka mai da su bayanku, ba'ada an waladatuhum ummahatuhum a hararan, bayan uwayensu sun haife su a matsayin 'ya'ya masu 'yanci, kun mai da su bayi. Ɗanka bai samu dama ya yi wannan wulakancin ba sai don mun naɗa ka gwamna. An fahimta ai. Da haka Umar ɗan Khattabi ya sa aka zana ɗan gidan gwamna a gaban gwamna. Ana ganewa? To yanzu da wannan addinin da wannan tsarin na demokaradiyya da ake mana ƙarya, don Allah wane ne ya ba ɗan adam ‘yanci? Saboda Allah. Amma da an tashi wa ake suka? Musulunci ya takura wa mutum, ya takura mutane, ya takura saboda dai a soki musuluncin. Saboda shi duk wanda yake arne ne a zuci, ko da rigan musulunci yasa, in dai arnan zuci ne, zuciya in dai arniya ce, sai ya soki tsarin manzon Allah. Duk yadda za a yi.
Sai ya soki tsarin. Don haka wannan tsarin da Umar ɗan Khattabi ya taho da shi, haka ya zo lokacin Abubakar, haka ya zo lokacin Usmanu. Kawai 'yan iskan gari ne suka zo kashe Usmanu. Sallah suka hana shi zuwa jam'i, komi suka hana shi. Ali ɗan Abi Talib ya zo da tawaga ya ce a ba mu ɗan dama na ɗan lokaci mu kakkaɓa waɗannan. Usmanu ya ce in dai dan ni ne ba za a zub da jini ba. Abinda suke so a zub da jini, domin ni kaɗai ba a zub da jini. Wallahi Usmanu ya cancanta a zub da jini domin sa, amma saboda hangen nesa da manufa da nuna wa mutane cewa ba mu zo bautar da mutane. Amma yanzu ba malam, idan motar gwamna ta zo wucewa ko motar wani mai mulki ana wayo wayo waɗannan, in baka kauce ba dai wayo akan ka wallahi, kuma ba abin da za a yi sai labari kawai, jarida ta buga, kai ma a ganka, kila hoton gawarka misali ko hoton kaza a dan nuna ka a jarida, darajar da za a yi maka a ce Allah sarki, wannan shine sarin na gwamna ya ture shi, yanzu haka ya riga mu gidan gaskiya. Ya tsaya ce may his soul rest in peace. Ba abin da za a yi ya jama'a. To don haka musuluncin nan da ake kiran mu gare shi shine mafita gare mu. Wannan fa arne ne yake faɗin tsari, arne. Ina cewa haka dan ka kumanta. Yanzu ba wai ana kawo maka meye tarbiyya a musulunce ba. A'a, a cikin arna akwai wanda ya yi adalci, ya yi wa tarbiyya ta'arifin da ma iya fa'idantuwa. Tunda ya ce kowa ya riƙe aƙidar da ya yi imani da ita, to mu ya yi mana daidai. Ya riƙe abin da ya yarda da shi, mu riƙe abin da muka yarda da shi, ma haɗu a hanya. An fahimta ai? Yawwa, mu tafi a haka. So da haka yake cewa wato irin kallon da su iyayen suke wa duniya, a ɗora 'ya'yan akan irin wannan kallo. To yanzu mu ma rage namu, mu musulmi, yadda muke kallon duniya, kun fi duniya ka annaka garibun aw abir sabil, to mu ma mu ɗora 'ya'yanmu akan irin wannan tunanin. Ana ganewa? Ba wanda yake kallon duniya a matsayin mai ba matabbata. Sannan wato yanzuruna biha ila alhayati wal kaun, da kuma kallon da ake wa ita karan kanta duniya. Sai ya ce wa tarbiyatuhum, da tarbiyantar da yaran, tarbiyatan tumakkinuhum min an yakunu ko wato warasata allazi warasahu haula ila aba. Shin haka ne ko? A tarbiyantar da su tarbiyyar da za ta iya cancantar da su su kasance magadan abin da wancan iyayen suka gadar masu. Ana ganewa? Wato da kana bin tarihi na masu mulki, a cikin masu mulki akwai waɗanda suka kashe 'ya'yansu da yawa. Ɗansa ne, amma saboda ya lura ɗan bala'i ne, zai canja akalar tafiyar gwamnatinsa, idan baya nan sai i kashe ɗan. Sai a shirya wani tsari sai a kashe ɗan kamar an yi haɗari ne ya mutu, alhali kashe shi aka yi da gangan, saboda kada mulkin ya kai me kenan. Yanzu uban ya ga cewa yaron bai tafi akan irin aƙidar da ya imani da ita ba. Ɗaya kenan ko? Sannan yadda yake kallon rayuwa ya saba da yadda yake kallo, sannan yadda yake kallon duniya ya saba da yadda yake kallo, don haka sai ga ya cancanta a hallaka shi. Ka riƙa bin tarihi, ka karanta irin kamar misali a ce tarikul umam wal muluk, al'ummomi da ainihin sarakuna, sai a kashe wannan. Wani kuma ya ɗauki mulki ya ba ƙaramin ɗansa, ya ƙyale babba, saboda yana ganin ƙaramin ɗan nan zai kai gwamnatin tudun na tsira, kila saboda jarumtaka ko saboda wani dalili, sai a ɗauki gwamnati sai a bashi. A tarbiyyantar da yara wata irin tarbiyyar da za ta cancantar da su su iya gadan abin da iyayen suka gadar an ajdadihim, su ma daga kakanninsu, abin da suka samo daga kakanninsu suka zuba ma waɗannan iyayen, su ma iyayen su zuba wa 'ya'yan, sai ya zama gadan kakanni bai mai ba, bai zube ba. Yau a tambaye ka a ce maka Bahaushe yana nan akan abin da ya gada daga kakanni, amsa ita ce me? A'a. Bafulatani yana kan abin da ya gada daga kakanni? A'a. Babarbare yana kan abin da ya gada daga kakanni? A'a. Idan za a yi da mu duk haka za a kare. Mun sauka saboda aro. Eh? Gidan mutum za ka je Bahaushe, Yadda yake cin abinci na Ingila ne, aro ne ko ba aro ba? Eh, wato ya yadda kakansa wawa ne, yanzu an samu wanda ya zo ya wayar da shi. Wato irin nau'in cin abincin kakansa cin abinci ne na wawaye. Yanzu an samu wani mai jan kunne ya zo ya koya mai da ake cin abinci, cokalin sara da na suka da na yanka da duk an koya mar. Ana ganewa? Yadda kakansa yake, idan mutum ya zama baligi ya zama ƙato bai shiga gida, sai dai a mai ɗakin zaure ko ya tsaya a waje. Haka kakansa yake yi, haka babansa yake. Yanzu sai ya gano wannan ƙauyanci ne, da ka zo da ƙato shigo da shi gidanka, ga yana zo na cin abinci, kai ma kana zo na ga matarka ga ƙato. Saboda me? Saboda wannan yanzu ya wayar da shi. Yadda mutum zai zama shi da makwabcinsa sai ka ɗauka dangi ne, yan uwan juna. Ba haka iyaye da kakanni suke ba wurin Hausawa? Amma a yanzu ba baka san makwabcinka ba. Wannan shine ya gado daga iyayensa ko a'a aro yau. Ana ganewa jama'a? To haka kowane fanni ka shiga sai kaga wannan ciwon. Kowane fanni ka shiga. Kuma wai ana magana ce akwai rashin daidai a ciki, wai mutum ce wai suka abun ake, akwai rashin daidai ma an soke shi, sai mai to dan an soke shi bai cancanta a soke shi ba ne, inda ba abin suka za a soke shi. Har yanzu Balarabe mafi yawa in ka je ƙasashen Larabawa a ƙasa suke cin abinci kuma da hannu. Kaga mutum an zo abinci an zuba a tare su zauna suna ci da hannu kuma a ƙasa. Kowa ya zauna a ƙasa yana cin abinci, ba abin da ya dame su. Kaga ya gara su da mu. Mutum ya zo yana cin abinci a tara mar cokula kamar za shi yaƙi. Eh, kamar za shi yaƙi, yana ganin ya waye, gani yake takaddama kuma bai kaddama ko ina ba. Wannan fa'ar ne da ya karanta education, dubi yadda yake bayani. Wanda ya karanta tsarin tarbiyya, kuma wannan za a cusa wa mutum. Ai kuna nan aka yi ta murna cewa bakin fata ya ci mulki a Amerika. Ba a murna ba? Ana murna bakin fata. Wato in mutum bai fahimci addini ba mala, shirmansa yana da yawa. Wai bakin fata ya ci mulki, shi fata yake kallo, baya kallon zuciyar. Da ajandar jam'iyya da ajandar su, wannan bakin fatan fata ce, amma shi da su ba su yadda sun bashi mulkin ba sai da suka tabbatar ya zama nasu. Malam, ƙasashen musulmi nawa ya rusa? A ku je ku binciko mana. Lokacinsa aka yaƙe su, aka rusa su, aka ɗora su cikin matsala. Nawa ka sani? Yanzu ba ana murna ba an kada ɗayan, shi kuma ɗayan zai zo, bari ya zo ka gani. Ana gaya maka cewa me dukansu menene? Ana maka magana aƙidar su ake magana, ba gangan jikinsu ba. Eh? Yaushe ne za mu gane aƙidan mutum? Mu in muna yaƙan mutum aƙidarsa muke yaƙa. Ana ganewa? Ba gangan jikinsa ba. Ai musu tarbiyya wadda za su iya gadan abin da suka gado daga kakanni, ma'a salahiyatil kafiya, ya zama suna da cancanta cikakka littaqaddumi, a iya samun ci gaba akan abin da aka gado daga kakannin, wa tawassu'i, a iya faɗaɗawa fi hadhihi sarwa, akan wannan arziki, akan wannan dukiya da aka bari ta tarbiyya. Wato wannan arziki nasu na mulki ne, na dukiya, duk abin da aka gado nan daga kakanni a yi maintaining ɗinsa. Yanzu babban manufar Yahudu ita ce yaƙi da kujeran manzan Allah. Kuna fahimta? Yaƙi da me? Kujeran manzan Allah. Duk yadda za a yi kada khalifancin manzan Allah ya dawo. Idan akwai musulmi ɗaya da ake sauraren shi ana masa biyayya, to akwai yiwuwar an ɗiga ɗan ba na kawo ƙarshen su su. Kun fahimci maganar? To yanzu duk yadda za a yi musulmi ba za su samu fahimtar juna ba, su zauna cikin faɗa dimin da'iman. Yanzu misali a Larabawa, su waye shugaban musulmai gaba ɗaya? Ba Larabawa ba? Su waye suka fi rikici yanzu da fitina? Eh? A ƙasa ɗaya ana yaƙi da juna. Yaushe aka natsu bare a ɗauki basira da magana a kai ma ƙasar gaba, A ce jama'a ku zo mu haɗa kai mu dawo da kujera annabi. Waɗanda za su je su samu waɗancan sunan suna cikin fitina, waɗanda za a samu su ma sun shekara 20 da yaƙi, su ma waɗancan sun yi 15 suna yaƙi. Yau fa an waye gari ƙasar Yaman ake samun mutane daga Yaman suna kai wa Madina hari, suna kai wa Maka hari, suna kai wa Saudiya hari, saboda zigan Turawa. Ana ganewa ai. Kuma duk ƙasar da ake yaƙi Turawa ba su barin yaƙin ya ƙare. Sai a samu Rasha tana goyon bayan gwamnati, Amerika na goyon bayan 'yan tawaye, kuma ba yadda za a yi su goyi bayan ɗaya tare. Ingila na goyon bayan 'yan tawaye, Faransa na goyon bayan gwamnati. Su sai da makami su samu kuɗi, mu rage yawan mu da hannunmu, duk su ci wannan riba. Haka suke mana. Idan aka ƙarfafa 'yan tawaye, 'yan tawaye suka kusan cinye ƙasa kamar kaso 70%, sai wancan su wancan bayani, to fa waɗannan mutanen sun kusa gamawa, abincinmu zai tsaya, manufanmu za ta tsaya, to yanzu ya za a yi? A'a, to ku ɗan janye makamai, ku ɗan janye taimako, sai su ɗan yi rauni, mu kuma za mu ɗaga waɗancan. Sai ka kuma ka ga faɗa ya koma ɓangaren gwamnati na danna 'yan tawaye. A'a, a'a, da an kai kaso 70% sai a sake dawowa a juya can. Eh? Ana cikin yaƙi wani yaro zai je karatu? Ana cikin yaƙi wani yaro ne zai wani abin da zai amfana? To haka za a kare har a ta tafiya. Yanzu a Siriya duk wani ɗan shekara 15 ba cikin yaƙi aka haife shi ba? Eh? Shi bai taɓa sanin ma an taɓa zama lafiya ba. Ya jama'a, duk wannan abin da kaga ana yi a arewacin Najeriya, Kaduna, Filato da sauransu, wayancan mutanen suna da hannu a ciki. Eh? Sun sani sarai, su suke sa ana yin abin, suna ɗaukar nauyinsa. To kaji, shi yasa suka ce su wallahi da mai ƙwaƙwalwa guda ɗaya gare da ƙiƙai miliyan. Suka ce mu a wajen manufanmu da mai ƙwaƙwalwa guda ɗaya gare da ƙiƙai miliyan ko miliyoyin daƙiƙai, ba mu da matsala da su. Amma mai ƙwaƙwalwa ɗaya sai ka ji an ce an harbe shi a sallar asuba. Ya aka yi? Wasu mutane ne a jibga jibgan jib suka zo suka harbe shi. Ya aka yi suka harbe shi? A ce ai ba a sani ba, kawai ji aka yi atatata ana harbi. Ina mutanen suka yi? Ai an ga sun yi nan. Malam labarin kenan. To mun kafa kwamitin bincike, za a yi bincike shekara 3, shekara 5, malam sai dai gaban Allah. Ana ganewa? Ce ai an tare wani malami da mota, aka tare shi, wasu mutane suka harba malamin. Malam duk 'yan iskan duniya, da 'yan daudu da 'yan banza duk ba a harbe su ba sai malam. Sai malam mai bauta Allah. Malam ba shi malamin ba, kwakwalwarsa da yadda yake fahimtar da jama'a. Ce to wannan hadari ne gare mu. Ƙwarai kuwa haka suke faɗa. Ce wanda yake da mai wato abin nan na shaksi ya fahimta, ce wannan shine hadari gare mu. La shay'a, haka suka faɗa kalma da kalma, la shay'a akhbaru min imtiyazin shakhsiyyin. A matsayin mu na Yahudu ku sani babu abin da ya fi haɗari gare mu min imtiyazin shakhsiyyin, irin fahimta ƙwaƙwalwa, a samu mutum shaksiyan shi karan kansa yana da wata irin ƙwaƙwalwa da basira na gano inda muka sa gaba. Shi to wannan shi za ku mai da hankali a kai. Ana gane ai. Suka ce fa innahu idza kanat wara'ahu uqulun, mai kwakwalwan nan inda yana da masu sauraron sa kuma suna da hankali suna ganewa, fa innahu yadurruna, yakan yi mana illa ya bata aikin mu, aksara mimma tadurruna malayinun nas, fiye da yanda miliyoyin mutane za su cutar da mu. Allazina wada'ana yadi kulli wahidin minhum ala raqabati al-akhari liyaqtulahu, waɗanda muka ɗauki me muka ɗauki hannun ɗaya muka ɗora a wuyan ɗaya don ya kashe shi. An gane ai. Suka ce wawayen da muka haɗa yaƙi mu ba haɗari ba ne a gurinmu. Waye haɗari? Mutumin da yake da ƙwaƙwalwa. Ana ganewa jama'a? Wai malami ne fa za a ƙirƙiri accident, wai babban mota ta taka malami, sai ka ji rashin mutunci. Ƙirƙiran haɗari. Ka je ka karanta tsarin Yahudu wajen assassination, irin method na Yahudawa wajen assassination, wato hallaka mutum. Ana ganewa ai. Ba wai kadai malamai suke kashewa ba fa, a'a, da za a samu mai basira a cikin ku wanda ya iya kera makamin nukiliya, sai ka ji an ce jirgi ya yi haɗari da shi ya mutu. Duk mutanen jirgin Riba kafa ce shi aka zo kashewa. Ko kuna gane jama'a? Saboda shi za a sa jirgi ya baro daga sama a harbo shi, a ce wani jirgi ya yi bindiga daga sama, tabbas bindiga ta harbe shi. To sai Allah, wannan guda ɗayan ake so a kashe. Saboda an ga kuna da ɗa yanzu, ɗan naku ne kuma yana biyayya gare ku, kuma ya iya ƙera makami mai linzami, kai malam ba zai kai labari ba. Yahudawa idan aka san hotel ɗin da malami yake sauka in ya je wata ƙasa, idan aka samu labarin zai zo, ka kusan yanzu haka nan ƙarshe suna da wakilai a nan, suna da wakilai a can. Ina gaya maka za a iya samun mutum ya je ya kama ɗaki ya yi wata 2 yana zaune a ɗakin don kaɗai malamin ya zo ya tadda shi a gurin ya cika aiki ya tafi. Ko da ko zai rasa ransa, in dai aikin da suke nema zai yiwu, don sun san cewa yanzu kafin a mai da malami irin Sheikh Ja'far za a ɗauki shekaru, sun riga sun yi illa. Kafin a mai da irin malam Albani za a yi shekaru, sun riga sun yi mai, sun yi illa. Wani kuma a kai shi asibiti su same shi kyauta su mai allura. Wani kuma a ƙirƙiri haɗarin mota, a ce ai an samu mota ma keke, mota kawai za a aje da 'yan iska ciki, a ce to mota mai kala kaza mai kama kaza za ta zo ta wuce ta nan, kawai ka sako mota ya nuna haɗari ne aka kalatse shi, duk inda za a je mu za mu tsaya maka. Hanyoyin kashe malamai da kashe masu basira. Ana ganewa ai wannan tafiyar ana nan a kanta. Bari mu je karatu. Wa yaqulu kadhalika, ga abin da yake cewa, ya ce tarbiyya hiya wazifatun ijtima'iyya, aiki ne na zamantakewa, bi ma'ana annaha min daruriyati kulla jama'atin insaniyatin. Dole ne tarbiyya ga kowane mutane, turidu an tuhafiza ala baqaiha, matuƙar suna so su ci gaba da wanzuwa. In dai mutane suna so su ci gaba da wanzuwa, dole sai sun yi aikin tarbiyya. Wai malam mu haifi 'ya'ya kuma mu koma mu zauna kuma mu ce nan gaba za a ci gaba inda muka tsaya, mu ma mun san ƙarya muke yi. Eh? Mu fa muka haifi 'ya'ya, sai muka ƙi tashi mu yi aiki akan 'ya'yan, sai muka koma muka zauna. To nan gaba muna kallo 'ya'yan ko dai su bauta wa shedan ko su bauta ma waɗanda ba mu ba. An gane ai? Bari ba mu ɗan ƙaramin takadirin misali. Da Yahudu suka ƙirƙiro Boko Haram, an gane ai, su Faransa su Ingila suka tattaru aka ƙirƙiro Boko Haram. Ku ba kuka ce a yi karatun nan yau, dan kar ku ce wannan shine ƙarara kenan. Bayan sun ƙirƙiro Boko Haram, aka kashe iyaye, aka yi barna. Kwanan baya an samu marayu sun kai 12,000. ‘Ya'ya kawai wanda aka kashe iyayen sun kai 12,000. To sun san cewa mu zaune muke kara zube, ba mu da tsari, sai zagin juna, amma ba mu aiki. Malam, yaran nan marayu suna nan zube a Maiduguri, zube. Sai Kirista suka yi tsari, suka lallaba, sai suka karɓe 3,000. Aka zo aka ɗinka musu rigar makaranta, kai komi. Kai a ganin ka su suka ba da kuɗin, duk da su ma suna ba da kuɗin, amma kuɗin daga can suka zo. Abinci mai lafiya, yaran sun manta da komi yanzu. Wai kuma nan gaba waɗannan yaran sai su dawo su yi sallah. Saboda Allah jama'a, akwai adalci mutum ya kashe kuɗinsa? Eh? Wai ‘ya'yanmu, jihohinmu, ‘ya'yanmu, wallahi kamata ya ce yaran nan an yi warwasan su a Maiduguri, wani ma bai samu ba. Wannan ya ce a bani uku, wannan ya ce a bani biyu, wannan ya ce a bani biyar, a yi warwasan su. Amma da aka kifa sai su suka zo suka ɗauka. Sauran ma suka ce a gama shirya su, suna zuwa za su kwashe sauran. Suna da orphanage, gidan marayu. Babu wani addini da ya bayanin mahimmancin ɗaukar nauyin maraya kamar musulunci. An mana huɗu ba, an mana bayani, amma da yake kwakwalwarmu ba ta ja na yaran naku, mun kasa gane komi. Sai dai wai a ce Kirista ya zo da waɗanmu ya je mar tarbiyya kuma ya dawo bautawa Allah masallaci. To kaji, to nan gaba waɗannan yaran su za su yaƙe mu, kamar yanda wasu daga cikinmu kwaɗayinsu ya kai su suka haifi 'ya'ya cikin matan waɗancan, 'ya'yan da ba za su iya kawo su gida ba.
Ko in yi baro-baro? An gane? Da suka haifi 'ya'ya, za ka ga mutum cikin yaran waɗancan jawur da shi. Malam hancinsa dogo. Kai ka san namu ne, amma dai kuma ba a gida yake ba. Eh, dan gida ne amma ba a gida yake ba. Waɗannan yaran su ke tsayawa kan titi suna kashe mutane idan ana hatsaniya. Saboda ya taso uwar shi ya sani, bai san uban shi ba. Ai ubanka kaza ne, shi ya haife ka, shi ne ya mun kaza, ya mun kaza. Idan ya kullata ba kaɗai da kafirci da kuma kullatan abin da aka yi masa. Ana ganewa? Yau ba su ne ake samun illan nan ba. Kai malam, mutumin da yake da zuciyar yaƙi, ai dole daga cikin mu yake. Eh, kafin irin waɗannan 'ya'yan ko kallon mu ba su iya daga kai su. Kai malam, idan aka ce za a wani karatun gila ya mu kwana nan, amma dai na sa ana fahimta. Yanzu 'ya'yan nan na marayu sun riga sun zama waɗancan. Duk al'umma da take so ta ci gaba da wanzuwa, wata ta tsawara fi silamin riƙa, ta samu hawa akan tsani na ɗaukaka. Duk al'umma da take so duniya ta ji ta, to dole sai ta yi tarbiyya. An fahimta ai? Dole sai ta yi mai tarbiyya. Shi a tambaye ka, a nan unguwar yaro nawa kuka mai da injiniya? A'a, ba wai wanda baban shi ya biya mai ba, wanda unguwa ta ɗau nauyinsa, ta san da zamansa, ita ta tura shi. Yaro nawa kuka ɗauka kuka kai likita? Karatun da ake samun kuɗi kenan, bare na addini. Yaro nawa kuka kai don ya zama malami? Wani bai taɓa barin unguwarsa ba, amma malam ne. Ka rasa inda ya karatu. Ana ganewa? Unguwarsa ma bai bari ba. Ce wani ya zo na complain wai za a biya makaranta 250,000 har da Ƙur'ani. 250,000, ƙara maimaita aiki. Cewa za ka yi Allah ya ba mu biya. An fahimta ai? Yaro zai haddace Ƙur'ani cikin shekara guda, magana ce ta wasa? Ƙur'ani ne bai kai 250 ba, kuma an ce maka 250,000 ɗin malam za a ba, tun da kai kana bakin ciki da malam. Kuɗin so ake riƙa sai mara abinci a ciki, a mai magani a ciki, a mai komi a ciki. Ƙarshe nawa ne zai kai hannun malamin? Kun ba a kwana ɗaya ba ne za a ba da kuɗin. Yanzu da za a buɗe islamiyya, malam ina mai tabbata ma rigima za a kama yi. Eh? Ran nan za a samu su ce to ni wane da wane mu ne yan kwamiti. Ya zama makarantar la taqadduma wa la ta'khura, ba ta gaba ba ta baya. Ba fa sun zama haka ba ne dan su taimaki addinin, a'a, dan su yi mulki. Ce malamai, eh, duk muna kiran kwamitin ku zauna. Malam, haka za a tsaya ba a kulla komi ba. Ai mun dai san halin mu ko? Mun san halin juna. To idan mu ba mu kulla komi ba, wasu mu sun kulla. Wa annaha yajibu an tatimma fi dawi falsafatin ijtima'iyya. Tarbiyyan nan dole a yi ta a ƙarƙashin hasken falsafa, tsari na zamantakewa. A duba zamantakewan, cikin zamantakewan jama'a za a cuso abin da ake so su yi. A cikin abin da ake yi na zamantakewa, a haka za a cusawa a jama'ar abin da ake so ta yi. Wato karatun yana can gaba, so nake in yi sauri amma karatun ya harɗe ni. A cusawa cikin abin da jama'an ke gudanarwa yau da gobe, a cikin ne za a cuso abin da ake so su tashi a kai. Malam, babu yadda za a yi sai dai imanin gaske da karatun addini. Yaro ya shiga firamare school ya shekara 6, ya shiga sakandare ya shekara 6, ko nan ya tsaya, malam, kana mai kallon biri yana ma kallon ayaba. An fahimta ai? Na Bahaushe ce kan mage. Ko da aka ce za a koyar da ilimin jima'i, aka ce ba a yadda ba a sakandare ba, an yi wannan ƙoƙarin ba, aka ƙi yadda, yanzu ba an janye shi ba. Ilahi nan gaba za a dawo da shi. Ce da ɗan saura ku bar shi, ba su gama lalacewa ba, mu bar shi sai gaba. Eh, ba su ida lalacewa ba. Nan gaba ma ɗanmu ne, in ba Allah ya kiyaye ba, ɗanmu ne zai kawo abin. Su da wani shiri da suke yi muku, wai daga bakin mai ita.
Ana ganewa ai. Dan namu ne zai zo da abin majalisa muke ce to jama'a, idan kun lura duniya ta ci gaba, mu kaɗai ne a baya. Don haka bai yiwuwa a ce makarantar mu ba a koyar da ilimin jima'i, domin shi ilimin jima'i yana da muhimmanci a koyar da shi. To kuma a gurin an lalacen da ba mai tashi ya ce shin a ina ubanka ya koyi ilimin jima'i? Ba zagi ba ne, tambaya ce. Kafin ya haifo ka wurin wa ya koya? Dan kawo mana takardar shi ta inda ya koya. Idan ya ce wa wace amma kai ba ƙaramin dan iska ba ne, ba wanda zai faɗi haka, ba mai ce masa haka, don waɗanda zai magana a gabansu sai an tabbatar sun lalace. Ce to kai kana da wani kaso na musamman na me kuke cewa, akwai abu da ake ba mutum allowance, kai yau waɗan gari allowance ce, saboda ya gabatar da me wani irin motion na gaske ya biya buƙata. Daga nan sai ai har daga ba sai to yanzu dai a zo a ƙirga majority carry me default. Kana ganin huluna da malin malin, sai ka ga duk malin malin ya daga hannu ayi sha'a malin malin kuma kware kuwa jamfa da wando ake sa ko me ya daga hannu ayi. Idan an yi magana kuma ce an zage su. Malam, babu yadda za a yi ɗanka bai fita da addini bai maka abin da kake so. Mu kuma koyar da addini ya gagara, hatta islamiyoyin sun ƙwace a hannunmu suke tafiyar da su. Ni dai a nan Abuja ban san wata islamiyya ba mai yanci wanda ba ta da ɗan boko da yake tafiyar da ita akan tsarinsa. Ni ban san ta ba mai yanci, sai dai ko idan ba ta da amfani ya sa ƙyale ta sai da ta girma to sa sako kafa. Allah ya sauwake. Wa fi mawaqif ijtima'iyyatin kazalika, haka nan matakai na zamantakewa shi ma ayi wannan. Wa annal ghayata min at-tarbiyati, kololuwan manufar tarbiyya hiya insha'i muwatinina, a taso da 'yan ƙasa ya na fil waza'ifil ijtima'iyya, wanda za su yi aiki na ƙasa. Ba fa magana Allah ciki. 'Yan ƙasa da za su yi aikin ƙasa. Ana ganewa? Yawwa, mutum ya tashi kawai shi ba abin da ya damu da shi sai da za a kare muradin Faransa. In dai akan muradin Faransa ne sai inda kwanansa ya gare. Eh, akan muradin Faransa. Shi yasa ake cewa ranar mazan jiya. To kaga wani wanda ya mutu yana kare Faransa sai a yi rap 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 rap. An fahimta? Yawwa, kila wasu ku an haɗu da su a wani wuri da muka je wannan satin. Ina yan agaji ya ga su ne wani wuri da muka je. Abu da zai baka mamaki, idan aka yi magana aka yi magana aka yi rafa rafa rafa, wanda ba ka tsammani da rauni ya ga shi ba rafa rafa rafa, saboda ya zauna inda ake ba ka sanin sanda za ka faɗa ciki. Rana ɗaya ne fa aka yi wannan zaman ɗan wuni ɗaya, amma da an ba da rap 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 shi ma zai yi rap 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 rap. Eh? A to malam, tun da zo da kujera ga mace ga namiji, don da lalura ce. Ai malam, ayoyi suna nan mun aje, da zaran mun tashi abu da muka ga dama sai mu kawo aya, shikenan. Eh, ai mu ne ayar tana jiran mu ne mu tara abin da muke so, ba binta muke ba, ita ce take bin mu. Ba ga mu a bauɗa ba, inda aya muke bi da a miƙe za ka ga mu, amma da yake ayar ce take bin mu. Malam, kai ka san cewa kawai tafiya ake. Gaya a wajen tarbiyya a taso da 'yan ƙasa da kishin zamantakewa, allati min hal ibqa ala thiqa, mu tsaya akan abin da muka yarda da shi, mu jajirce wa tarqiyatuha, a daga wannan al'amarin ƙasa, wa islahi uyubiha, da kuma gyara aibun ƙasa. Malam ya ce fa hadha, wannan shi mai bayani ko ya ce fa hadha mafhumun amun li tarbiyati inda jami'il umami wa shu'ubi. Wannan shi ake cewa tarbiyya a dukkanin al'ummomi da dukkan ainihin wato shu'ub shine dai abin nan nation za a ce ko yawwa, al'umma, al'ummomi, shu'ub. A wajen al'ummomi wannan shine tarbiyya, a wajen 'yan China shine tarbiyya, a wurin 'yan India shine tarbiyya, a wajen duk wani arne da ka sani. Haka ya ɗauki tarbiyya. Bayanin nan da aka yi, ka tsaya kan abin da ka shi yasa yanzu mutum kana ce masa Allah ya ce, zai ce wato in ka fahimta Mahatma Gandhi baƙin arne ne fa, Mai bautar gunki sai ce maka wai ya ce an eye for an eye, wai yana sa ƙasa kowa ya koma makaho. Idan mutum ya tsola idon wani, ya fasa idon wani, shi ma aka fasa idon shi, to kaga an yi makaho biyu. Haka wannan ya saba wa hankali. In ji Mahatma Gandhi, bai san cewa Mahatma Gandhi bai da hankali ba. Maganar Allah ita ce daidai. Wa katabna alaihim fiha annan nafsa bin nafsi, sai ce me? Wal aina bil aini, wal udhuna bil udhuni, wal anfa bil anfi, was sinna bis sinni, wal juruha qisas. Yaushe zan bar wannan magana Mahatma Gandhi? Haba jama'a. Allah ta'ala ce in ba ku fahimci mahimmancin kisasi ba, walakum fil qisasi hayatun. Allah ce kuna so ku ci gaba da rayuwa, to wanda ya kashe ɗayan nan ku kashe shi sai a zanna lahiya. Idan ɗan uwa na yi kisa, in an kashe shi bakin ciki na ba mai yawa ba ne, sai dai bakin cikin na rabu da shi, amma tsuntsun da ya ja ruwa, ko ba haka ba? Wanda kuma aka kashe wa ɗan uwa, to shi ma an kashe wanda ya kashe, hankalinsa ya kwanta, sai mu ci gaba da gaisawa. Amma a ce mutum ya tashi daga gidana ya je ya kashe ɗan gidanka, malam, za ka ga al'umma kullum sai Allah ce wa lakum fil qisasi hayatun. Kai ko da jahiliya kafin zuwan manzon Allah cewa suka yi alqatlu an falil qatli. Laraba suka ce in dai muna so mu zauna lafiya, kisa shine yafi kore kisa. Duk wanda ya kisa a kashe shi, shi zai kore kashe-kashe a tsakaninmu. Idan kana so ka gane wannan magana, ka karanta abin da ake ce harbul basus. Mutane ne 'yan gida ɗaya, da 'ya'yan wa da 'ya'yan ƙani, zuri'ar wa da zuri'ar ƙani, suna haɗe a gwamnati ɗaya, suna da ƙarfi. Da ɗaya daga cikinsu ya yi kisan kai, aka ci gaba da kafsa yaƙi, sai da aka shekara 46 ana yaƙin. Kaga wani cikin yaƙin aka haife shi. Ita basus ɗin wata mace ce ta kawo ziyara, ta zo da raƙuminta mara jin magana, ya jawo faɗa, ɗaya daga ciki ya ɗauki mashi ya jefa ɗaya ya mutu. Shi ƙaninsa ya ce inda za a kashe mutanen duniya akan jinin wansa ba a biya ba, saboda wanshi ba mutum ba ne irin sauran mutane, ba ordinary ba ne. Don haka a bashi yanzu ya sha giya ya ƙoshe ga ko zai tunanin baƙin cikin zai ɗan ragu. Aiko da ya juyo ya fara kisa, malam, ba a taɓa samu wanda ya ɓarar da jini na jinin jikinsa na 'yan uwansa irin abin da ya ba. Ka je ka karanta tarihi, sai mutum kawai zo bai san abin da yake bo, shi yake so abi abin da yake faɗi. Wannan dai shine tarbiyya wurin arna da kuma maguzawan duniya. Wa amma tarbiyatu bil manzumil islami a salafi, tsarin musulunci na magabata, mala ya ce allazi naqsiduhu wa nahdifu ilaihi, wanda shine manufanmu na wannan zama, shi muka zauna dan mu gane, wa nunadi bihi, kuma shi muke shela. Ana ganewa? Shine namu, shi muke shela. Abinda ake cewa tarbiyya a musulunci, na ɗaya, fahiyal amalu ala bina'i afradin, a yi aiki tukuru don gina ɗaiɗaikun mutane bi a ƙa'ida salafiyatin sahiha, akan aƙida ta salafiya ingantatta. To ina kai mai faɗa da salafiya? A yan salafiyan nan, wai ɗan izala ke faɗa da ɗan salafiya saboda daƙiƙanci. Duk wanda ka ji ya ce ɗan salafiya ne, naka ne, kai ma ɗan salafiyan ne. Ana fahimta? Ko da ka je na zagin ƙungiyarka, je ka bincika wani ne mai laifi, kila faɗa ne shi da shugaban ƙungiya ko na malamai. Kuna fahimta? Yanzu nan in na tsokano wa izala faɗa, sai wani ya zage izala tas, ba gaba yake da izala ba, ni na tsokano shi, ɗan kuka ne mai jama uwa ta jifa. Ana fahimta? Amma da wanda ya ce salafiya ne shi naka ne, rabu da wannan, ka samu tafi farautar sabo. In ka tsaya faɗa da wannan, sai wancan ya kubce maka, sai a jifa gafiyar baidu. Wannan baka same shi ba, wancan ya riga ya mai. To kaji tarbiyya shi ne a gina mutane bi a ƙa'ida salafiyatin sahiha, aƙida ta salaf ingantatta, wa mafahima islamiyyatin naqiya, a gina mutane akan fahimtar musulunci tsaftatattar fahimta. Na biyu kenan ko? Wa akhlaqin zakiya, a ɗora mutane akan halaye tsarkakakku. Wa a'malun mardiya, a ɗora mutane akan ayyukan da Allah zai yadda idan an yi su.
Jama'a, ai daga jin wannan kasa musulunci ya fara magana, don kowace magana nan tana da ayoyi da ke binta da hadisai, kamar yadda za a shimfiɗa mana nan gaba. Tarbiyya, a yi aiki tukuru a gina mutane aƙida ingantatta, aƙidar salafiyya. Ɗaya kenan. Na biyu, a ɗora su akan fahimtar musulunci mai tsafta. Kenan akwai fahimtar musulunci mai gurɓata. Mutum ya fahimci musulunci irin na 'yan tatsi ne. An fahimta ai? Kaga fahimtar musulunci akan gurɓata, ko fahimtar musulunci akan irin 'yan shi'a. Wanda wani ya kawo masa musulunci, ya zo ya same shi yana bautar gunki, ya nuna masa musulunci, sai da ya musulunta ya gane, sai ya ce to kai kuma ai ba musulmin ba ne. Haka suka yi wa sahabbai. Sahabbai sun zo sun tadda 'yan shi'a suna bautar gunki, sai suka musuluntar da su, sai kuma daga baya suka zagi sahabban. A kaga batan basira. Kai ba ka san da musuluncin nan ba sai da ya kawo maka shi, wai kuma a yanzu wai shi ne bai iya ba, kai ne ka iya. Ai sai batan basira. Don haka a samu fahimtar musulunci tsaftatatta, wa akhlaqin zakiya, ɗabi'u tsarkakakku, wa amalun mardiya, ayyuka waɗanda suke yardaddu, wa tajhizihim, a gina mutane kalubunatin li'adati bina'il mujtama'il muslim. Kowane mutum ɗaya ya zama a matsayin bulo. An san bulo. Yanzu bulo nawa ya gina nan? Da yawa. Haka ne? Mu ɗin kamar gini ne, kamar yadda annabi ya ce. Yanzu da za a cire daidai inda bulo ɗaya yake, za a ga gibi ko ba za a gani ba? Ana so a gina musulunci, to kowa daga cikin mu bulo ne mai zaman kansa. Kenan musulunci na buƙatar ka, yana buƙata ta, yana buƙatar ka, yana buƙatar kowa. Duk wanda ya zan bawa ne, kenan an samu mai gibi. To a mai da mutane yadda ka san bulo, wanda za a yi amfani da mu don a maido da ginin ƙasashen musulmi ko garuruwan musulmi. Ai an gane magana. Malam ya ce idan baka ba fahimci magana ba, wa bi ta'abirin akhsaru wa aqrab. Idan zan baka ta'abir, kamar ka ce menene suke cewa definition gajere, tarbiyatu jilin ala namatin sahabati. Ai in kana gaba da sahabbai ka shiga uku. A tarbiyyantar da tsara wasu matasa, wasu mutane akan tsarin sahabbai. Ana ganewa? Ya ataqiduna mu'taqadihim, aqidar su irin ta sahabbai, wa yantahijuna nahjahum, tsarin manhajin su irin na sahabbai, fi fahamil kitabi was sunna. Ana ganewa? A wajen fahimta alqur'ani da sunna irin na sahabbai, ba irin nasu ba. To kaji, fi fahamil kitabi was sunna, wa yaqtaduna bihim fi akhlaqihim wa a'malihim wa samtihim. Ya zama suna koyi da sahabbai a wajen ɗabi'un sahabban da ayyukansu da irin halayensu. To yanzu fa idan ana so a yi aiki sai an yi wannan. Ya? Ai islamiyya ma rigima muke tukun. Inda za a gina jama'a ma rigima ake. Eh? Kaga filin islamiyya ya shekara 20 ba a gina shi ba, ana rigima. Kaga filin masallaci ya shekaru ba a gina shi ba, ana rigima. Ba a ma gina shi bare a fara aiki, shi kuma aikin nan ba a yi sai cikin masallaci. Manzon Allah ya nuna mana muhimmancin masallaci, babu abin da yayi a waje, komi a masallaci yake yi. Shari'a in ta taso masallaci, komi a masallaci yake yi, saboda a tara mu a ina, inda nan shine cibiyan mu. In ma wasa yara za su yi sai a kawo su cikin masallaci suna wasan. Wanda ya ɗauki wannan tsarin yanzu sai arna fankame mancoci, yara su yi ta wasa a ciki suna ƙwallo. To kaji, ai kamar wani malamin da ya ga mai ce ai daga cikin nan tsare-tsaren mu wajen hadda ce hada ƙwallo. Na ce malam ƙwallo an zo hadda Qur'ani? Ce ƙwarai kuwa, yaro da ƙwallo, shayi da ƙwallo ake yi. Idan aka ba yaro shafi 3 ya haddace, idan bai haddace ba yana kallon yan uwa suna ƙwallo ga su can, sai a ce yi ka haddace ka shiga. Ai yaro sai ya gaba. An bayyana ai ce to tunda ka haddace zo ka kawo, da an kai ta ce tuje ka. To jama'a a dawo, a dawo, a dawo, a zo a ci abinci, a yi wanka, a yi muraja'a, to a koma aji. Wato jama'a idan za mu yi aiki, aikin zai yiwu, amma da gaske aikin za mu yi? Eh?
Sai kullawa juna sharri. Muna aiki amma na kullawa juna sharri. Wannan ya kulla ma wannan sharri, wannan ya kulla ma wannan sharri. Wani abun a karatun bai faɗo, sai dai a ɗan kafa a yi gaba. Ƙila can gaba idan duka ya duka ya shigo ciki. Insha Allah za mu kwana nan. Karatu na 10 za mu tashi akan abin menene aikin iyaye akan tarbiyyar yaya, insha Allah. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.